من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Duka wanda aka kawo masa da azabar Allah a wannan rana, lalle Ubangiji ya ji kansa.
وذلك الفوز المبين.
Wannan kawar da azaba a wannan rana shine rabo mai girma.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Idan Ubangiji ya shafe ka da abin da yake na cuta kamar rashin lafiya ko rashin wadata, ba wanda yake da ikon yaye maka wannan sai Ubangiji shi kadai.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
In kuma Allah ya shafe ka da abin da yake na alkhairi kamar samun lafiya ko wadata, to dama Allah mai iko ne kan komai, ina daga cikin ikon nasa ya baka wannan wadatar da lafiya.
وهو القاهر فوق عباده.
Shine mai rinjaye burbushin bayansa, babu wanda ya sai kuɓuce masa ko ya guje masa.
وهو الحكيم الخبير.
Shine mai hikima cikin halittarsa, shine masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirin komai.
قل أي شيء أكبر شهادة؟
Ka tambaye su ya sallallahu alaihi wasallam, me wani abu ne mafi girman shahada?
قل الله شهيد بيني وبينكم.
Ce ni Allah ne mai shaida tsakanin ni da ku bisa gaskiya ta.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Kuma ka ce musu an yi wahayin wannan alkur'ani gare ni dan da dinga wa'azi da shi ga wanda yake cikin wannan alƙarya, wato mutanen Makka kenan a wannan lokaci, wani balaga da dukkanin wanda alkur'ani yake masa.
أكبر.
An ba shi alkur'ani dan ya mutanen Makka wa'azi da shi da wanda suke na farkon duniya, na ƙarshen duniya, gabas da yamma, kudu da arewa. Alkur'ani na kowa ne.
أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى.
Yanzu ku kuna shaida cewa akwai ababen bauta tare da Ubangiji?
قل لا أشهد.
To ce ne musu idan ku kun yarda da wannan cewa akwai abin bauta ba Allah ba, to ni ba zan shaida da wannan ba.
قل إنما هو إله واحد.
Ce ne musu lalle abin wanda ya cancanci bauta shine Allah guda ɗaya tal.
وإنني بريء مما تشركون.
Kuma hakika ne kubutacce ne na abin da kuke shirkantawa da shi na gumaka.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Waɗanda muka ba su attaura suna gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin yadda suke gane ayan da suka haifa na cikinsu, saboda suna yawan karanta labarinsa.
الذين نعم. نعم.
Ita a tauran nan a cike take da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamanninsa, labaransa, sifofinsa, a cike take da su. Saboda haka irin wato manyan Yahudawan irin su Sayyidina Abdullahi bin Salamin, lokacin da aka kawo musu wato alƙur'anin, aka ba su bayanin shugaba alaihi salatu wasalam, ake cewa Yahudawa sun san waye shi, sun san wane ne, sun san kamanninsa. Sai ce ai wallahi shi da ya ga manzon Allah sai ya ga ya fi gane shi ma akan ƴaƴan da ya haifa a cikinsa. Saboda yadda kullum in ya tashi karanta a taura sai ya karanta sufofinsa. Da sufofin nan nasu wanda muke ji a cikin Bukhari da Muslim, cikin kitabun Shifa'i, su ne dai a cikin a taura ɗin. Kullum sai ya karanta su. Saboda haka sai yana ganin sai ya ga ya fi saninsa da ƴaƴan da ya haifa a cikinsa.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Waɗanda suka tabar da kawukan nan nasu, hakika su ba sa ba da gaskiya daga Ubangiji.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Ba mafi zalunci daga wanda ya kaga wa Allah ƙarya ya danganta masa abokin tarayya, ko kuma ya ƙaryata da ayoyin Allah na Alƙur'ani.
إنه لا يفلح الظالمون.
Hakika lamarin azalimai ba za su rabauta ba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Ka ambata sannan muke tace su baki ɗaya, sannan mun dinga cewa da masu bauta wani Allah, ina abin da kuke riya cewa shi ma Allah ne tare da Ubangiji a cikin bauta.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
To sannan sai a wannan hali babu wata amsa da za su yi bayarwa sai su dinga cewa wallahi, sana rantsuwa da Allah ubangijinsu ba su kasance mushrikai a rayuwar duniya ba.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم
Allah ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka dubi mutanen da kaga ya suke ƙarya akan kawo kansu yau, wanda sun ƙara rayuwarsu akan shirka, yau kuma ga su a gaba na alƙiyama suna cewa su bai shirka ba. Kaga yadda a yau abin da suke ƙirƙirta na suke cewa shine abin bauta din ya kau gaburansu.
ومنهم من يستمع إليك.
Akwai daga cikinsu wanda yake sauraro zuwa karatunka.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا.
Suna sauraron abin da kake faɗa na alƙur'anin, amma sai muka sanya toshiya a cikin zukatansu, ya zama akwai nauyi a cikin kunnensu, ba sa iya jin abin da ake faɗa na wa'azin jin karɓa.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Kuma wallahi da za su ga kowace aya da za ta nuna gaskiya ka ba za su ba da gaskiya da kai ba, don Allah bai rubuta musu ba da gaskiya ba.
حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Har sai sanda suka zo maka suna jayayya da kai ya sallallahu alaihi wa sallama, sai kafirai su dinga cewa wannan alqur'ani bai kasance ba sai dai ƙarece-ƙarece ne kawai irin na mutanen da.
وهم ينهون عنه وينأون عنه.
Su sun kasance suna hani gaban cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma suna hani, wato suna nisantuwa gaban ba da gaskiya da shi.
نعم.
An ce ta sauka akan wato Abu Ɗalibin, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake hana a cuce shi, sannan kuma shi bai ba da gaskiya da shi ba. To wannan ɗaya ce daga cikin maganganun da malamai suke yi. To wasu kuma sun tafi akan cewa shi Abu Ɗalibin lalle ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa kawai ana ganin wato wani uzuri ne yasa bai iya bayyanawa sarahatan da ba da gaskiyar ba, saboda wato mutanen Makka mushrikan waɗanda ba abin da suke so irin su ga sun wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun halaka shi. To shi Allah ya sa masa kabuli a gurinsu, suna ganin girmansa, suna jin nauyinsa, suna jin kunyarsa. Saboda haka su ne masa kara. Duk sanda suka ɗebo wato wulakancinsu za su yi wa Annabi sallallahu alaihi, da sun kalle shi sai su kasa. Saboda haka manzon Allah sallama yana cin alfarmar wannan wato mutuncin nasa da suke gani. To shi kuma wannan kare da suke masa, dan bai fito ya sarraha da cewa ya ba da gaskiya ba ne. Inda ya fito gaba ɗaya shi ya ba da gaskiya da shi, to wannan kare da suke shi kenan za su daina ta, za su mai da shi da shi da shi kuma da su zama abu ɗaya. To amma da ya dabara ya zama ya ba da gaskiya amma bai bayyana ba, saboda haka suke ganin kamar bai goyi bayan sa ba, yana nan tare da su dai a haka. To saboda haka suke kauce masa. To ana cewa wannan uzurin shi ya hana shi ya fito sarahatan ya fita kalmar shahada. To amma ya yi wasu kalmomi waɗanda suke nuna cewa waɗannan a matsayin kalmar shahada, a matsayin imani da Allah suke. Shi ne wato abin da suke cewa wasu baituka da aka samu lokacin rasuwarsa, ina cewa wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, shi wallahi la yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Ina cewa wala qad alimtu, wallahi na sani, na shaida, na yarda, bi anna dina Muhammadin, da cewa lalle addinin annabi Muhammadu min khairi adyanil bariyati dina, ina shi mafi alkhairin addinan talikai, mafi alkhairin addinin talikai, wato addinin sa ya fi kowane addini. Yace laulal masabbata aw khidara masabbatin lawjattani sama mai zaka mubina, ba dan gudun zargi da gare su ba, ko gudun wato wulakanci wanda zai fada a kanka daga su waɗannan mutanen Makka ba, da ka sami na fito na kururuta na bayyana da imani da kai. A kenan rashin bayyanawar da yi akwai uzuri, akwai dalilin da yasa bai bayyana ba. Shi ko dalili da uzuri a wajen wato nuɗuki da kalmar shahada ina da muhalli, domin ina hukuncin bebe wanda ba taɓa ya ce ashhadu an la ilaha illallah ba? Akwai wanda ya ce ba musulmi ba ne? Bebe wanda ba taɓa jin kalmar shahada bai iya fitowa ya faɗe ta ba, to ya zai yi? Akwai wanda haka Allah ya shi ba ya iya magana, amma kuma ya kulla imanin a ransa. Saboda haka sharaɗin sai an fito an furta kalmar shahada sai idan akwai imkaniya mutum zai iya. Amma wanda Allah ya sa ba zai iya din ba saboda wata larura, Allah ya ji da imaninsa. Saboda haka shi ma in an kalli wannan uzuri nasa, za a kalla a matsayin, a kalle shi a matsayin mai imani da Ubangiji. To kuma malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce akan, akwai irin su Asnal Matalib fi Najati Abi Talib. Malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce akan cewa shi kubutacce ne mai imani da Allah subhanahu wataala. Kuma an samu a cikin wato hujjojin da malamai suka tana da suka ajiye cewa wato lokacin da ajalinsa ya zo, shugaba alaihi salatu wasalam ya zo ya tsaya a kansa, ina cewa da shi, ya baffa, ina so ka faɗi kalmar shahada dan maka hujja da ta gaban Ubangiji.
Allahu akbar.
Ina ta ƙoƙarin ya faɗa, to kuma a sannan bai samu dama ya faɗa ba, sai ya zama wani abu ya ɗauki hankalin Annabi sallallahu alaihi ya fita ya bar gurin. Bayan ya fita sai aka je na cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah sallallahu.
Allah.
Aka tafi a je a manzon Allah al'albashi, ana cewa ina yake, ina yake, ya zo ga abin da yake so ji ya faɗa, ya zo ya ji da kunnensa gashi yana kalmar shahada. Ina zuwa sai tare ya cika.
Allah.
Da akwai wannan magana. Saboda haka Abu Ɗalibin a cikin magana ta malamin muhaddiqai ana ƙirga shi daga cikin waɗanda suke imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tabarakallah. Tabarakallah.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Ba kowa suke halakawa ba sai kawo kansu, amma su ba san haka ba.
ولو ترى ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Da kana duba zuwa gare su ya sallallahu alaihi wasallama, sanda aka bijirar da su akan wuta ana kona su, suna cewa ina ma a mai da su zuwa duniya su ba da gaskiya da ayoyin Ubangiji, ba za su kasance daga cikin mu'minai. Ina ma kana ganin sanda za su faɗi wannan, da kai mamaki ya sallallahu alaihi wasallam.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Bari dai abin da suke ɓoyewa shine yake bayyana gare su.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه.
Allah ya ce ƙarya suke, da an mai da su duniyan ma da sun koma kan kafircin nasu, dan bai rubuta musu imanin ba.
نعم، وإنهم لكاذبون.
Hakika su makarita ne kan cewa in aka mai da su duniya za su ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Suka dinga cewa babu wani abu sai rayuwar su ta duniya, kuma su ba za a tashe su ba.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟
Da kana duba ya sallallahu alaihi wasallama, sanda aka tsaye da su ana musu azaba, ana tambaye su ana cewa yanzu azaban nan da ake muku ba gaskiya ba ce?
قالوا بلى وربنا.
Suka ce wallahi muna rantsuwa da Ubangijinmu azaban nan gaskiya ce, domin ga su a cikin ta ba.
قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ya ce ku nan azaba saboda abin da kuke kafircewa da shi.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Wallahi waɗanda suke karetawa da gamuwa da Allah ran alkiyama sun taɓe.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها.
Har sai lokacin da alkiyama ta zo musu a barabe, sanda ba sa tunaninta, sai su dinga cewa ya nadama su a bisa sakacin su gaburan tanadin su na gamuwa da Allah a wannan rana.
وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم.
Su suna ɗauke da laifukansu a bisa bayayyakinsu.
ألا ساء ما يزرون.
Na amtar da abin da suke ɗauke da shi da waɗannan laifuka akan bayan nan nasu.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو.
Wallahi rayuwar duniya ba ta kasance ba sai dai wasanni ne da ruɗi cikinta.
وللدار الآخرة خير للذين يتقون.
Wallahi gidan lahira shi ya fi alkhairi ga waɗanda suke ma abota tsoron Allah.
أفلا تعقلون؟
Dan me ba ku hankalta ku gane wannan ku ba da gaskiya?
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون.
Wallahi ya sallallahu alaihi wasallama, mun san abin da suke gaya maka da cewa kai ba manzo ne na Allah ba, mun san wani yana bata maka.
فإنهم لا يكذبونك.
Amma fa Allah yana rarrashin ka da cewa ba fa sa tuhuma ka da ƙarya, ba ƙarya ta kaske ba.
نعم نعم، ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah ya ce sai dai azzaliman suna musu ne da ayoyin Allah, amma kai ba su da shakka akan gaskiya ka.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا.
Wallahi an ƙaryata manzanni gabanin ka ya sallallahu alaihi wasallama, wannan rarrashi Allah yake masa. An ƙaryata manzanni gabanin ka, sai an ƙaryata su kuma an cuce su, amma suka haƙura, suka jure, suka mai da komai ba komai ba. Saboda kai ma kamar suka ke sai kai haƙuri akan abin da suke maka.
نعم، حتى أتيهم نصرنا.
Har sai da taimakon mu ya zo musu.
ولا مبدل لكلمات الله.
Ba mai musanyawa ga kalmomin nan na Ubangiji.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Lalle ya zo maka daga labarin manzanni ya sallallahu alaihi wasallama, abin da yake kwantar da hankalinka yake ƙara sa maka nutsuwa.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Ga Allah subhanahu wataala ina ƙara fito mana da hujjar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala qad ja'aka min naba'il mursalina, wala qad ja'aka min naba'il mursalina. Ya zo maka daga cikin labaran mursalai, me ya zo maka? Ma yusakkinu bihi qalbaka, abin da yake sa zuciyarka nutsuwa. Ashe kenan su kansu annabawan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ina ƙara samun nutsuwa idan yana karanta labarin annabawan uwansa, ya samu nutsuwa, ya samu hutun zuciya, ya samu ƙarin imani. To mu me isa ta ya zaka ce idan muna karanta labaran sa filin maulidi ba za mu samu wannan nutsuwar ba? Shi yana karanta yan uwan labaran yan uwansa annabawa, ina samun nutsuwa, ina samun kwanciyar hankali da abin da Allah yake bashi labari na abin da ya faru gabaninsa. Mu kuma idan muna karanta labarinsa ƙara samun nutsuwa muke, nutsuwa ta sauka, imanin mai ƙaru, ƙaunar da muke masa ta ƙaru, soyayyar da muke masa ta ƙaru. To saboda haka wannan yana cikin hujjojin maulidi, wanda a bisa wannan ma'anar maulidi a koyaushe idan kai shi ma ya tabbata Allah ya karɓi abinsa. Eh, koyaushe in kai domin ka karanta labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka samu nutsuwa, ka samu ƙarin imani. Akwai wanda zai ce maka sai a ranar maulidi ko sai a wani wata ko sai a wata rana? Kullum in kana da dama abin da Allah ke so kai kenan.